Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
Mun gode. Yanzu kuma za mu je abubuwa na gaba, shine tambayoyi da amsoshi. Da fatan dai akwai waɗanda. To, yanzu za mu fara da Garba. Idan to, bismillah, Malam Garba.
Assalamu alaikum. Tambaya na zuwa ga Mahadi Shehu. Ka yi magana akan gina al'umma. A abin ina son abin da zan faɗa, ka yi magana akan understanding. Ka ce idan shugaba ya gama bincike, ya understanding, in ya gane nauyin da ke kai, zai gudu ne ko kuma ya saboda nauyin abu. A Professor Charles Chukwuma Soludo, tsohon shugaban Babban Bankin Najeriya. A Malam Mahadi Shehu ya yi wani abu da ya sa jikina ya sanyi da kuma wannan maganar da kai. Ya 2019, 1 ga watan Oktoba, lokacin Najeriya tana shekara 59. Ya ce shekara 2050 population ɗin 'yan Najeriya zai koma miliyan 400. Ya ce shekara dubu nan da shekara 80 a lokacin, ya ce population ɗin Najeriya zai koma miliyan 752. Najeriya za ta koma ta uku a population a duniya. Yake cewa amma har yanzu an kasa samun yadda za a yi tunani akan su waɗannan albarkacin da Allah ya ba da. Yake cewa nan da shekara 20 mai za a daina harkar mai. Abin da ya rage shine ƙwaƙwalwa, kamar yadda shi malam mai lacca na biya faɗa, ya za a dinga magana ne akan harkar ƙwaƙwalwa ne za ka iya bayyanarwa. Tambayin da zan yi nan, Malam Mahadi, shine a yanzu a hall ɗin nan idan ka kalla, kashi 53 daga cikinmu daga shekara 15 ne zuwa 65. Kashi 4 ne ko kuma za su kama daga 65 zuwa sama. Waɗanda muke active, waɗanda wannan abin zai shafe mu, mu ne muke da a percentage da yawa. Malam Ali, tambayan da zan maka yanzu, misali sai na kalli karamar hukumata, sai na ce ina son ne mulki. Sai Allah ya tambaye ni, sai Allah ya tambaye ni, sai na yi amfani da wannan concept na understanding. Na je na gama bayani, na gama samu duk wani labarin da zan samu. Sai na zo na same ka a Kaduna, na ce, "Malam Mahdi, na gama wannan assignment ɗin, ina neman taimakonka. Wani irin taimako za ka bani?" Ina maka fata alheri.
Ga taimako, ga saƙo. Kada ka sake ka rena ma mutanen ƙaramar hukumar ka hankali, kuma kada ka sake ka ƙaddara cewa ka fi kowa dabara, ka fi kowa wayo. Ga misali, nan ƙasar Rasha akwai wani malami kawai ya shigo cikin aji, yara ne 'yan shekara 9, 11, kawai yana zuwa cikin aji ya ɗauki alli, kawai sai ya rubuta Allah, sai ya rubuta Allah a bango, a blackboard. Sai ya juya sai ya ce ma ƙananan yaran nan, "Menene wannan?" Ya taɓa tebur, sai yara suka ce, "Ka buga tebur." Sai ya nuna silin. "Menene wannan?" Yara suka ce, "Silin." Sai ya taɓa tebur. "Menene wannan?" Ya suka ce, "Tebur." Ya ta nuna su fanka, su wuta, yara na ba da ansa daidai. Sai ya juya baya sai ya ce musu, "Me na rubuta nan?" Sai suka ce, "Allah." Sai ya ce musu, "Ina Allah? Ina Allah? Ina Allah?" Suka yi shiru. Ya ce, "To kun nuna mani fanka, kun nuna mani tebur, kun nuna mani kujera, kun nuna mani silin, kun kasa nuna mani Allah. Dama darasi na yau ina so in gaya muku cewa babu Allah." Daga cikin sharuɗin koyarwa shine in ka gama ka bayar da dama a yi maka tambaya. Wallahi akwai wanda Allah ya ba hikima a cikin tafiya har abada. Lokacin ansa ya zo, sai yaro ya ci daga hannu, "Ina da tambaya, malam." Ya ce, "Me ya tambayar ka?" "Malam, ka ban dama in zo gaban aji yi tambaya." Ya ce, "Na baka." Yaro ya zo ya ce, "Malam, ina so ka ban dama in yi amfani da jikinka in koyar da yara." Ya ce, "Na baka." Sai ya dafa kan malam, sai ya ce ma yara 'yan aji, "'Yan aji na, me na taɓa?" Suka ce, "Kan malam." Ya je wajen hannun malam, "Me na taɓa?" Hannun malam. Ya taɓa idon malam, "Me wannan? Idon malam. Me wannan? Hancin malam. Me wannan? Bakin malam. Sai ce musu, "To malam Na tabbatar da kai cewa kai mahaukaci ne, saboda sai ka nuna mana hankali a jikinka kamar yadda muka ga kanka, muka ga idonka, muka ga hancinka, muka ga bakinka. In ko baka nuna mana hankali amaliyan muka gan shi zahirin ba, wallahi kai mahaukaci ne. Malam ya ta rantsuwa cewa wallahi ba a ganin hankali kuma bai kora hankali, ya ce kamar yadda ba a ganin Allah bai kora Allah ba. Kada ka rena mutane, ni shine shawara, kar ka rena mutanen ƙaramar hukuma ka gansu a matsayin ƙauyawa. A cikinsu akwai wanda Allah bai hikima da basira da hazaka da kaifin hankali fiye da kai.
To, mun gode sosai. Yanzu kuma za mu koma ɓangaren mata, da idan dai da wacce take.